Wannan rana. Shirin tambayoyi kan azumi shiri ne mai zango uku da a zangon farko muke komawa ga malamin da ya shigo zauren don yi mana tsokaci kamar yadda aka saba. A zango na biyu na shirin akwai tambayoyinku da muka riga muka wallafa su a shafinmu na Facebook mai suna Ibrahim Disina, kuma za mu karanto waɗannan tambayoyi wa malam dan ya ba ku amsoshinku. Sai zango na uku na shirin ne muke buɗe muku layi ku kira kai tsaye don yin tambayoyin naku ga malam, kuma malam ɗin ya riga ya shigo, gaba kaɗan za mu ji shi. To a wannan rana ta 8 ga watan Ramadan 1445 bayan hijira, daidai da 18 ga watan Maris na shekarar 2024 miladiya, shirin wato tambayoyi kan azumi ya fara zuwa muku, kuma za ku iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook mai suna Ibrahim Disina, da kuma wato za ku iya ci gaba da bibiyar mu musamman ta lambar nan da muke baku da kuke turo saƙo. Za ku iya magana ta lambar a sa ku a zaurukanmu da ake tura shirin ko da ya kuɓuce muku. Yanzu kan bari mu koma ga malamin namu da ya riga ya shigo ɗakin watsa shirye-shiryen, wato Sheikh Shaya'u Yushau Ahmad, wanda za mu ji yau da wani tsokaci aka zo wa masu sauraro. Akramakallah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina wa habibina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, yan uwa masu sauraron mu da masu bibiyar mu ta kafafen sadarwa na wannan tasha ta Albarka Rediyo, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah masu yi godiya da ya raya mu zuwa wannan rana yau 8 ga watan Ramadana wannan shekara, mun kai azumi guda 8. Fatan Allah mana sarki ya karɓa mana azumin mu da sauran ibadun da muke a cikin wannan wata mai alfarma. An jaji hankali akan yawanta ibada da yin amfani da damammaki na yin ibadodi da ake yi a cikin wannan wata wanda ba a yi sai a wannan watan, kamar irin shi azumi ɗin kansa, inda ya azumin farilla ne, wannan shine kaɗai wata da ake yin azumin farilla na rukuni kenan, sai dai in ko waɗansu farilloli na daban kamar mutumin da ya kafara ko kuma wanda ya yi bakance. Da salloli da ake yi na tarawihi wanda ake yin sa a cikin jam'i, ita ba wani wata da ake yin sallah ta jam'i ta nafila inda ba su idi ba da sauran sallar roƙon ruwa da sauransu, sai a wannan wata ɗin nan. An ja hankalin mutane a kan yawan ciyarwa da sadaka da kuma kyauta, kamar yadda ya tabbata hadisin Abdullahi bin Abbas da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas wa ajwadu ma yakunu fi ramadana hina yalqahu Jibril fa yadarisu alquran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har Ibn Abbas ke cewa ajwadu min rihil mursala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, ya fi kowa sadaka, musamman a cikin watan Ramadana lokacin da Jibril yake zuwa suke madarasa alqur'ani. To wannan duka akwai jin hankali a wayannan, da kuma a yi amfani da wannan wata da wayannan kwanaki na yin addu'o'i wa kanmu, wa ƙasarmu da kuma sauran 'yan uwa musulmi da suke cikin damuwa. To ɗan a gurguje ɗan jan hankalin da zan yi, an kwaɗaitar wajen abubuwa wanda mutum zai riga ya yi na neman lada. To nan ɗan jan hankalin zai wa 'yan kasuwa, wanda na san ana ta kiraye-kiraye, malamai suna ta yi a kan su yi aiki da hadisin manzo Allah. Hadisi ɗaya zan ja musu. Hadisin da manzo Allah ke cewa rahimallahu imra'an samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara wa samhan idza iqtada. Allah mana sarki ya ji kan mutumin da yayin da yake kasuwancinsa in zai sayi abu to zai yi ƙoƙari ya yi sassauci wajen saya, ma'ana kar ya ɗame wanda zai saya a wajensa yayin da je sari. Allah 'yan ƙauyawa sun kawo abinsu daga ƙauye ya bugi hancinsa, shi kuma ya zo ya sayar da tsada. To ya tabbatar ya sayi shi daidai irin Kuɗinsa da yake a wannan lokacin nan, ko da zai ɗan samu ragi ɗin, ya zamanto cewa ba laifi ya samu ragin, amma bai zama fahish ba. To wannan shine ma'anar hadisi manzo Allah, samhan iza ba'a wa samhan iza ishtara. Haka nan idan shi zai siyar, to shi ma ya ci ribar daidai misali, kar ya zamanto cewa ya lillinka irin linka wadda ta saɓa wa hankali. To wannan duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a wa'annan. Sai kuma cewa samhan iza iqtada, mutumin da idan ya yi rance ko ya bashi, yayin da ya zo wajen biya, shi ma ya kyautata wajen biyan bashin, ya biya akan lokaci matuƙar yana da halin da zai biya. Har ma idan ya je mayarwa, ya halatta ya ihsani wa wanda ya karɓa ɗin. Wannan shi ma na daga cikin alama na makarimul akhlaq. To don haka 'yan kasuwar mu ba muna cewa ku sai da abinku ku don ku faɗi ba, amma dai ana cewa a ɗan sassautawa mutane wajen sayarwar, kar ya zamanto an tsanaita, kar ya zamanto cewa an shaddada wa mutane. A yi amfani da wannan wata mai alfarma, watan Ramadana, da wata ne da ake so ma ka cire naka ka bayar, ka cire naka ka bayar don ka sassauta mutane. To balantana a ce wannan shi siya zai yi, zai siya ne, maimakon ka ba bashi za ka yi ba, aka ce ka sassauta man ne, ka ci ribar kaɗan a kansa, sai Allah albarkaci abin da ka riga ka samu. To idan aka riga aka yi haka, insha Allah masu sadaka suna yi, masu kyauta suna yi, masu ihsani suna, masu alheri suna yi. Sa'annan 'yan kasuwa suna a sassautawa, kaga sai ya zamanto cewa duka an samu sauƙi ta kowane ɓangare. Wani zai samu ta hanyar kyauta. Alhamdulillahi akwai wannan da yawa da su fitar da dukiyarsu, muna musu addu'a da fatan alkhairi. Akwai sosai da yawa, waɗansu 'yan siyasa ne, waɗansu masu kuɗi ne. Akwai abubuwa da aka riga aka yi wanda aka ƙaddamar na irin auƙaf da ake yi da irin tallafi da ake yi, duk akwai waɗanda bayan Allah da sun yi haka, duk waɗannan abun a yaba musu ne. To da haka ku 'yan kasuwa muna ji waɗansu suna ware dukiyarsu tsababa, suna ba mutane kyauta ko sadaka ko tallafi na rage raɗaɗi na fitintunu. To ku kuma ku rage musu raɗaɗin a wajen saye da sayarwa. Ku yi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa, addu'a yi. Wannan addu'a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Duk mutumin da ya sifatu da wannan sifa to ya faɗa cikin wannan addu'a. Kenan mutumin da kuma bai sifatu da wannan siffa ba, aƙalla ya yi asarar addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sai kuma wannan addu'a da ya yi tun a wancan lokacin nan har yau, duk wanda ya aiki da wannan nasihar ta manzon Allah to ya faɗa cikin wannan addu'ar. To Allah ya taimake mu. Na'am.
Saka da alkhairi, bari mu je ga zango na biyu na shirin. To mai sauraro, za ka iya turo saƙo a kan lambar waya 07061212378. Kamar yadda na saba faɗa, saƙon text message kaɗai ake turowa ko kuma saƙon WhatsApp. Idan aka turo za kuma mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu karanto su wa malaman namu su ba ku amsoshinku. Ka jera mun su kawai ka yi sa mu a auto. Yanzu kan bari mu je ga tambayoyin, ku ci gaba da turo su a kan 07061212378. Akramakallah, tambayar mu ta farko a yau cewa take yi, akwai wani asusu ne da suke yi na adashen gata, suna tara kuɗi duk sati suna ba da bashi. To idan mutum zai ci bashin sai ya cika fom, kowane 5,000 kuɗin fom ₦250. Sai aka ce musu haka akwai kuɗin ruwa a ciki, sai suka daina suka koma idan mutum yana son kaya kowane iri ne sai su je su sayo masa, su ɗaura riba su ba shi kayan, wato su ba shi bayan wata ya dawo da kuɗin. To shi ma aka ce musu bai halatta ba. To shine suke so a warware musu matsalar domin suna cikin kokwanto.
To, a taƙaice wannan matsala tabbas tana da surori daban-daban da kuma siffofi kala-kala wanda wannan tambayar an mun tambayar ban san iyaka ba.
Akwai wanda ya zo takanas har gida ya zo min da irin sura ɗin. Duk yawanci fatawoyin da ake bayarwa ɗin cewa ana cewa bai halatta ba. Me rin halattar? Saboda akwai garar a ciki. Shi kuma tsari na kasuwanci na musulunci ko kuma wata mu'amala ta musulunci, to dole ne ta zamanto cewa an ɗora ta a wani babi daga cikin abwabin na fiƙihu, wato shi fiƙihun musulunci, ma'ana bayanai akan ita shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar fiƙihu shi ne fahimtar maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, a ɗora ta akan wani babi daga cikin abwab na shi fiƙihu. Wannan in ka ɗora ta a babi na siye da sayarwa ba za ta hau ba. Idan ka ɗora ta a babi na alqard, wato shi rance, to ita ma yawanci ba za ta hau ba. Misali, shi abin da kira qard shine rance, shine ka bayar da kuɗi wa wani ya yi amfani da shi zuwa wani lokaci ya dama da wannan kuɗin. Amma a ce kai ka tara kuɗin, wancan ya tara, wancan ya tara, wancan ya tara, sa'an nan kuɗin da naka ne kake tara kuma a ce a baka rance. Sa'annan a wajen rancen da za a baka, tunda akwai na waɗansu a cikin kuɗin, sa'an nan a ƙara ma da wani abu, kai ko da ka ba da wani abu. To wayannan zai hau kan ƙa'idar cewa kullu qardin jarra nafa'an fa huwa riban. To wannan yana daga cikin inda zai iya faɗawa ta wajen waɗannan. Kusan duk yanda sura take zai koma wajen ƙard ne. To akwai wani wanda yake malamai suka halatta shi, shine alqardu ta'awuni. Qardu ta'awuni shine za mu iya fassara da adashen gatan, amma shi yanda ake yi shine kowa zai bayar ne yayi zubi, amma in an tashi za a baka zubi a wannan watan, zubi na gaba a baiwa wani, zubi na gaba a baiwa wani, babu ƙari babu ragi. To in wannan ne shi malamai sun halatta shi, shi da kira alqardu ta'awuni. Amma wanda za a ce a tara, ana tara, ana tara, in za a baka wai sai ka yanki fam ka cika, sa'an nan a baka da wani percentage da za ka riga ka bayar, to wannan shi bai halatta ba. Sa'annan wancan shi ƙardar ta'awunin yana da sura da za ta zamanto cewa ta fita daga cikin dukkan wata shubha, shine ya zamanto waɗanda mai tara adashen ya zama ba mai shiga cikin adashen ba ne. To shi wannan ba laifi in ya zamanto kamar shi ne shugaban tara adashen, duk wanda ya ɗauka, to shi kenan zai bashi wani abu na ladan ajiya, na ladan kula da waɗannan, ladan rubutu da ladan da waye da sauransu. A ce duk members da suke da tarayya wajen waɗannan za su bashi wani abu. To wannan shi zai zama kamar yana musu ijara kenan. Ya ce su abin da suka yi ƙardu ne suka yi, wato ma'ana rance ne su tsakaninsu. Kai ka ranta mai idan misali aka zo muka haɗu da ni da kai da Malam Usman muka haɗu, shikenan a wannan watan kai ka ɗauka, shikenan wata na gaba Usman ya ɗauka, wata na gaba ni na ɗauka. Kaga kenan mai ma'ana kai ka bani rance, ni na baka rance, mun biya wa Usman rance, haka ne? To wayannan surarsa shine aka ce to idan abin da za a bani shi za a baka, shi za a ba Malam Usman, to wannan shikenan babu wani abu. Kaga zamanto cewa ni ban samu wani ƙari ba akan rancen da na karɓa a wajen ku, ku ba ku samu ƙari ba akan rancen da na karɓa a wajena. To wannan shine ba laifi. To amma a ce akwai wani shi kuma na daban wajen mu yake, shine za mu ke kaiwa ke tara, shine zai ke ya je wajen ka ya karɓa, ni ya zo wajena ya karɓa, ya zo wajen wancan ya karɓa. Shi aikinsa kenan, yana kula da tara mana wannan kuɗin nan. Sai mu ce to mun yi ittifaki, to duk lokacin da aka tara shi kuma za mu ke bayi kaza. Ya zama wani ya mu cire a babin ijara. Mu namu mu ƙard ne, rance ne muka ba wa juna. Shi kuma wannan aikin tara mana kuɗi da ajiyar kuɗi da tuntuɓar mu, shi kuma wannan za mu kamar ya mana ƙodago ne. To shi ya halatta ya samu wani abu.
Kenan uban adashi Kar ya shiga.
Kamar uban adashi. Kar ya shiga cikin adashin.
In dai za a ba shi
In za a ba shi wani abu. To kaga shi sai ya zamo ijara ne. Kamar yadda ya halatta ajiya, ana biya mutum ajiya, to a biya ajiya da a ba shi lada, ladan ajiya. To wannan ya halatta. Shi yasa kamar bankuna da a ce kuɗin da suke karɓa duka kawai za su ajiye ne, ake ba su ladan ajiya. To wannan sai ya zama to babul wadi'a ne. Wadi'a malamai shi ajiya ya halatta ka biya wani ajiyar kayanka ko wani kuɗinka ko wata dukiyarka ko wani kayanka dai mai daraja, da sharaɗin in an ya ka zo karɓa ka ɗauki wani abu ka bashi. To wannan shi ne. To amma shi yasa malamai suka kasa, suka ce in za a fitar da mu'amalar banki shi ba za ta hau kan wadi'a ba.
Saboda in an je ajiya, to ai suna tasarrufi da wannan ɗin. Ba ajiya suke ba kaɗai. Za su ɗauki wannan kuɗin su yi wani abu da shi, har su ba da bashi, har su ba da kaza, har su ma su yi abin da suka dama da shi. To ba za a fitar da babin wadi'a ba. In rance ne aka bayar, to su kuma in sun zo ba za su dawo maka da haƙiƙanin abun ba ne. To shi yasa duka wani abu na surar musulunci ya kamata ya zamanto an fitar da shi daga cikin wani babi daga cikin abwabul fiqh. To in ya kasa hawa wannan, sai aka samu 'yar matsala, to shi yasa sai ka ji an ce bai halatta ba. Shi yasa shi wannan surar na wannan adashen gatan da suke ko ya kasa hawa na adashen gatan da alƙarar ta'awuni da malamai suka halatta a irin wannan, shine surar da na bayani ɗazu. In wannan surar ne to ba laifi. In kuma wani abu ne saɓanin haka da siyan fam da kaza, to wannan akwai mazuri.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawa. Na.
Za ta iya allurar hana zuwa jinin al'ada don kar ta sha azumi?
Eh, matuƙar ba zai cutar da ita ba. In ba zai cutar da ita ba, babu wani mani. Daman shi jinin al'ada hukuncinsa idan ya faru ne. Idan ya zamanto cewa bai faru ba kenan ba zai ɗauki hukunci ba. Rashin faruwarsa kuma misali inda da wani abu da mutum zai ci da wani ko wani abu da zai sha ta wajen wani nau'in abinci ko wani tsirrai ko wasu kaza da za su ci idan ya samu jinkiri, shi kenan ba laifi. Wannan magabata sun tattauna matsalar. Hatta Ibn Qudama ya keto matsala ɗin cewa da cewa wata mata ta sha wani abu da zai hana mata al'ada, ba laifi. Matuƙar ba zai cutar da ita ba. Na, ba laifi.
Za ta iya ba wa ƙanwar mijinta abincinsa ba tare da ta tambaye shi ba?
Eh, in a ɗabi'arsa misali ba zai ji haushi ba, ba laifi. Eh, ba laifi. A ɗabi'arsa ya kamata ta san ɗabi'ar mijinta, in ba zai ji haushi ba kenan dan ta bashi ba laifi. Ko lokaci a al'ada an yi baƙuwa ana ba da abincin mai gida. Shi in ya zo ma babal ma ba zai ji haushi ba. Wani lokacin ma zai ce, "A ina baƙin nan, an kai musu abinci?" Ya ce, "A sai na kai." Ya ce, "Me yasa ba a kai musu ba?" A ɗabi'arsa ma zai yi faɗa ma in ba a kai musu ba, to wannan shi ne. Amma kamar wannan da ta ce ƙanwar mijinta ta ba ta abincin mijinta, in ta san ɗabi'ar mijinta ba zai damu ba, ba zai ji haushi ba, wannan ba laifi.
Wai baya halatta saka kwalli a azumi?
Ya halatta. Baya wannan ɗin azumi. Ya kamata ya ɗan yi ta'aliki a dabi ɗin abin da yake karya azumi shine ya zama al'akalu aw shirb. Mai zama to abinci, cin abinci ko shan abinci, aw ma yaqumu maqamahuma. To duk abin da yake al'akalu aw shirb, cin abinci ya shiga ya zama to ma a urfance al'adance a ce wani ya ci wani abinci yana azumi, to azumin sa ya karye. Ko ya sha wani abin sha da sunan sha a al'adance ba za mu ga cewa ko yaro ne ya san mutum ya sha wani abu, to azumin sa ya karye. Aw ma yaqumu maqamahuma, ko kuma wani abu da zai tsaya matsayin cin abinci ko kuma shan abinci. Misali kamar akwai allura ko ruwa da ake sa a ƙara mutum wanda yake tsayawa matsayin abinci, to shi ma ne ya karya azumi. To amma sai mu ɗauka sa Kwalli wannan ne?
Kwalli.
Kaga ba akalu ba ne wa shurb ba, kuma ma yaqumu maqamahuma. An gane irin su wannan, irin su inhaler da wanda suke shaƙa, masu asma, idan asma su ta tashi duk bata bai karya azumi. Saboda ba akal ba ne, ba shurb ba ne, kuma ma yaqumu maqamahuma. Amma yanzu kamar a sha wani magani ko jolisi ne na tsotsa, ai kaga wannan yana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da aka riga aka faɗa. To da haka kwalli baya warware azumi, sanya turare baya warware azumi. Yasa ɗanɗana gishiri da mata suke ko miya da suke yi, a urfance ba za a ce mara ci ko sha ba. Shi yasa shi ma baya karya azumi. Na da haka sa kwalli baya karya azumi.
Haka allura ma wanda ba na abinci ba.
Haka allura wacce ba ta abinci ba, ba ta karya azumi.
Wannan ce, me hukuncin saurayi mai taɓa jikin budurwarsa? Ta ce masa ba ta so ya bari, amma ya ce mata wai duk mutane haka suke yi.
Haramun ne, haramun ne. Kuma wannan ya nuna alamar mutum banza ne. To a matsayin budurwarsa da zai aura? To wannan ya kamata ita budurwar ta san wannan ba mutumin kirki ba ne. Baya daga cikin wanda manzo Allah ya wasiyar in ya zo ma a saurare shi. Dan manzo Allah ya ce, "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Idan wanda ya zo neman auren 'yarku, kuka yarda da addininsa, kuka yarda da ɗabi'unsa, to ku aure masa. To yanzu wannan mutumin da zai taɓa jikin matar da bai aure ta ba, Kaga wannan ya nuna ba shi da addini, ya nuna ba mai addini ba ne. Da haka yana daga cikin, baya daga cikin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba su aure. Da haka wannan ba laifi ma ta nisanci shi matuƙar bai daina wannan ɗabi'a tasa ba. Na'am.
Me matsayin mai sallar tarawihi raka'a bibbiyu sai ya manta a shafa'i da wuturi bai zauna ba?
Eh, shikenan sai ya miƙe, sai ya cika ya kawo wannan ɗin. In ya kai ƙarshen sallar sai ya sallame.
Ba komai kuma.
Eh, ba wani abu.
Wannan ya ce, shin yawan mafarki ko kuma tambayar kafin ita, akwai laifi ne idan mutum ya ji tausayi saboda mutuwar wanda ba musulmi ba?
Eh, ba laifi a matsayin tausayi. La'alla ya san mutum ne wanda yake mutumin kirki a ɗabi'unsa, wani mutum ne wanda yake kwatantawa a zamantakewa, sai ya mutu ba musulmi ba, ya tausaya mar akan wannan, ba laifi. Ba laifi ya tausaya mar, ya ce ya tausaya mar, yana kai Allah sarki wane, kai mutumin kirki kaza, amma ya mutu ba musulmi ba. Wannan ba laifi, ba laifi.
Shin yawan mafarki yana haifar wa mai yi waɗansu matsaloli ne?
Ba wani abu da yake, kawai ya nemi tsari in abubuwan da yake mafarkin munana ne. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi mafarki na sharri, to ya nemi Allah tsari daga abin da ya gani. Sannan ko ya mafarkin abu mai kyau na alkhairi, to ya roƙi Allah tabbatuwar wannan abin da ya gani ɗin shine. Amma ba shi da wani cewa gina abu akan mafarki. Idan mutum duk abin da ya gani a mafarki ya dinga zuwa yana ta tambaya neman cewa kaza ne kaza kaza. Dan shi mafarki daga ciki akwai ahlama ahdas. Shi ne mafarki irin shirme na yaye yayen mafarki. Adghasul ahlam shi ne shirme shirmen mafarki, ebe ebe mafarki da sauransu. To da haka kawai ya watsi da wannan abun. In abu ne ya ga alamun sharri, ya ta addu'a Allah ya raba shi da shi. Idan kuma wani abu ne wanda yake na kamar ya mafarki ya samu, ya zama wane kaza ko wani abun alkhairi, to ya yi addu'a Allah ya sada shi da alherin da ke cikin abin da ya gani a mafarki. Wannan shi ne.
Ya saka. Wannan ya ce idan an sha ruwa, shin mutum zai iya yin jima'i da matarsa bayan nan sai ya yi wanka?
Eh, ba laifi.
Wannan ya ce menene matsayin nafila bayan sallar magariba?
Nafila bayan sallar magariba? Nafila haka bayan magariba shikenan, sunna ce. In yayi ba laifi, zai samu ladan nafila. Ba daga cikin lokacin da aka hana yin nafila.
Wannan ya ce mutum ne daga tsarki zuwa alwala da sallah yake bin mazhabar Malikiyya. Shin idan ya ji wani abin da ya saɓa wa na Malikiyya zai iya aiki da shi?
To wannan batun ita mazhaba, kamar yadda duk malaman da suka san me suke, suka san menene ta'arifin mazhaba, shine mazhaba su fahimtoci ne na malamai da suka yi akan nusus ɗin da suka zo da Qur'ani da hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan shi manzon Allah shine ya zo da shari'a, abin da manzon Allah ya zo da shi, summa ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha. Shi Allah mai sarki ya sanya manzon Allah akan wata shari'a, kamar yadda Allah ya ce shari'a lakum min ad-din ma wasa bi Nuhan wallazi awhayna kama wasana bi Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam an aqimu dina la tafarraqu fi. Allah mai sarki ya shar'anta muku addini kamar yadda ya shar'anta wa muku zuwa ga Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da sauran ulul azmi da sauran annabawa. Duk wannan abin da ake da shari'a ne. Ma'anar shari'a shine hukunce-hukuncen da manzo Allah ya zo da su gaba ɗaya a babin aƙida, a babi na furu'a, a babi na duk hatta abubuwa na ghaibiyat da manzo Allah ya ba da labari, duk suna daga cikin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ita saƙonin da manzo, ko kuma su saƙonin da manzo Allah ya zo da shi kala biyu ne. Akwai ahkamu ash-shar'iyya aqdiyya, akwai ahkamu ash-shar'iyya amaliyya. Akwai hukunce-hukuncen shari'a wanda yake na aƙida, to na shine malaman tauhidi da malaman aƙida suke bayani akan su. Shine bayanai akan Allah, bayanai akan haƙoƙin Allah akan bayi, bayanai akan haƙoƙin manzon Allah, me bambancin Allah da wanda ba Allah ba, menene bambancin haƙoƙin Allah da haƙoƙin da ba na Allah ba, menene ma'anar Muhammadun Rasulullah, menene ma'anar la ilaha illallah. Duk waɗannan bayanai akan su wannan suna kira ahkamu shari'a ne a ƙarya da alaƙa da aqidiyya. Sai kuma abin da ake kira ahkamu shar'iyya amaliyya, su kuma na aiki, su ne malaman fiqh suke ƙoƙarin bayaninsa. To abin da manzo Allah ne ya faɗa, abin da manzo Allah ne ya faɗa gwargwadon fahimtar malamai akan abin da manzo Allah faɗa a hadisi kaza, shi na kira mazhaba.
Misali, akwai wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi yaƙin da aka daga gazwatul Ahzab, bayan da gazwatul Ahzab, to shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai malaka Jibril zo ya ce su tafi, yana umarta su aje a kai hari wa Banu Qurayza, Yahuda da suka warware alƙawari. Tafiya nan da suka yi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wasiya, ya ce la yasalin ahadukum al-asr ila fi Bani Qurayza, kada ɗaya daga cikin ya sallar la'asar a hanya sai dai in a Bani Qurayza. To suna tafiya gabanin su je Bani, bayan azhar ne, kafin su je can la'asar ya ta kama su. To sai waɗansu suka ce to ya lokacin sallah yayi, sai wani suka ce ai manzo Allah ce kar mai sallah sai mun je Bani Qurayza. To shine a nan gurin waɗansu suka fahimci wannan, suka fahimci wancan. To kaga maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya faɗar magana guda ɗaya a lokaci guda, mutane su ji su samu bambanci wajen fahimta. To haka nan bayan manzo Allah ya bar duniya, abubuwan da ya bari na maganganun sannan ana samun fahimtoci akan maganar manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Har ma lokacin sabon manzon Allah ana kiransa asul tafsir wal bayan, su yi kamar ahadi tafsir wal bayan. Zamanin sahabbai kamar lokaci ne da ake bayani akan fassarar maganar manzon Allah da maganar Allah madaukakin sarki. To duk abin da aka fahimta a maganar Allah da maganar manzon Allah take da alaka da furu'a, to ne ina kira mazhaba. Da haka ita mazhaba ba wata shari'a ce mai cin gashin kanta ba, a'a, shari'ar manzon Allah ne ake ƙoƙarin fahimtar ta da wani malami ya fahimta mai suna wane ke a jingina abin a cikin mazhabarsa. Kamar duk fahimtocin da Malik ya yi akan mas'aloli na sallah, ko fahimtocin da Imam Malik a matsaloli na alwala suka saba wa Imam Shafi'i, ta ya ce to wannan maganar Malik din a wannan mas'ala ta alwala mazhabarsa kenan, maganar Imam Shafi'i a wannan mas'ala ta alwala maganar mazhabarsa kenan. To nan ni da kai Malam Sani da dukkan musulman duniya an umarce mu ne da bin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an umarce da bin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma a matsayina ni da kai da sauran al'umma wanda ba su kai manyan malamai wanda suka fara fahimtar maganganun manzon Allah ɗin da maganganun Allah ɗin ba, dole ne mun haska mun bi menene suka faɗa, menene suka fahimta dangane da maganar nan. To a irin wannan na ɗauki maganar wancan, to yana a ce to na aiki da mazhabarsa in dai mas'alar khilafiya ce. Wannan ita ce haƙiƙanin mazhaba. To da haka ba a bautar da mutum kullum sai ya bi mazhaba ɗaya ba. Misali, a babin alwala wata mas'ala ka fahimci mazhabar malami ita ce kai gama fahimta bisa dalilansu, ba kuma ana fahimtar ta ba ne da son zuciya ko da ta'assubanci, a'a, gwargwadon dalilan da suka zo na wajen bayani da suka riga suka yi, to ne kai riko da shi, to ne a ce ka aiki da mazhabarsa. To idan ka aiki da fahimtar malam a babin alwala, shikenan, ma'ana nan ka aiki da mazhabarsa. Sa'annan a can wani mas'ala ta sallah sai ka ga ta Imamu Shafi'i ita ce tafi inganci, ba wai ka tabbar rukhas ba ne, akwai abu da ake kira tattabbur rukhas, neman sauƙi ba, a'a, bisa dalilan da suka zo ma ne da ƙarfin su da kuma ingancin su yasa kai aiki da shi. To nan gurin ba laifi ba ne, ba a bautar da mu cewa mun yi aiki da maza ba kaza ba. Ita kuma maza ba wata shari'a ce mai cin gashin kanta ba. Kamar a ce yanzu mutane, kamar wani ya zo yake kira mutane cewa duk mu taro mu yi aiki da mazhabar Malikiya, ko duk mu taro mu yi aiki da mazhabar Shafi'iya, duk mu taro mu yi aiki da mazhabar kaza, ba wanda ya faɗi wannan. Amma idan mazhabar Malikiya a guri kaza ita ce mafi inganci, to yake nan mu yi aiki da ita, mu yi aiki da shari'ar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ta fassarar waye? Imam Malik. Wannan shine aiki da mazhaba. Shi ma ita mazhaba fassara ne na maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba shari'a ce mai cin gashin kanta ba. Umarni a ce a yi riko da mazhaba, ana umarni ne ce a yi sunnan manzon Allah, a yi riko da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma maganganun manzon Allah ba za mu kai mu fahimce su kai tsaye ba sai mun bi ta hanyar malamai. To a hanyar malaman nan, fassarar malam kaza a wajen wani na ce ita ce mafi inganci a wajena. To in ka duba, in dai masalolin nan addini ba za ta fitar daga cikin mazhabar wani ba, to ya mace to a nan gurin shine mazhabar wani ne, sawa'un ka kira kanka dan mazhabarsa ko ba kira kanka dan mazhabarsa ba, amma dai in za a kai to abin a ilmance, dole a nasabta abin da cewa mazhabarsa. Yanzu bari babu ƙaramin misali, malama misali, yanzu jisatul Isra, da duk wani wanda yake yin jisatul Isra a sallah, a malamai na fiqh wanda suka shahararru, wanda suka tattauna akan ayi ko kar ayi, shine akwai ɓangare guda sun haɗu za a yi, akwai ɓangare guda kuma suka ce ba za a yi ba. Wanda suka ce za a yi shine Imam Shafi kawai.
Da shi da ɗalibansa a mazhabarsa. Shi yasa yanzu kana neman yanda ake kaifiyar yanda ake jalsatul istiraha gaba ɗaya a littattafai na furu'a, wannan mazhabobi shahararrun su ne mazhabar Shafi'iyya kaɗai. Sannan ko inda a ilmance ne, dole za a ce in kana yin jalsatul istiraha, to sai a ce to yanzu wannan kayan aiki da mazhabar Shafi'iyya ne. Sauran su kuma Imam Malik, Imam Shafi, su Imam Abu Hanifa, duk a Imam Malik da Imam Ahmad da Imam Abu Hanifa da Malik, su kuma suka ce ba ra'ayi ba. To wannan suna kira masalar taqalidiyya, ma'ana duk mas'alar da an taɓa tattauna ta a duniyar ilimi, an taɓa tattauna ta, to in an zo dole a ce mazhabar wane ne a guri kaza. Amma dai a dunkule, ba a bautar da ni da sauran kowane musulmi ba, da kai da duka wani musulmi, a ce sai ya bi mazhaba kaza. Amma an umarce mu ne da bin manzon Allah, da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba mu isa mu fahimci sunnan manzon Allah ba kai tsaye. Ni in fahimci sunnan manzon Allah kai tsaye ta hanyar malamai. Duk duniya, duk wani malami a yau, ba wani sai ya kai a cewa ya fahimci maganar manzon Allah tsagwaransa ko mun malantarsa, sai ya tattauna, ya bi menene malaman suka faɗa. To a cikin wannan in ya gano ƙauli wanda shine raji'i, to ya ka samu ƙaulin wani daga cikin wayannan mazahib ɗin, ya ce to wannan mazhaba ne. To in kai aiki da ita, in wannan ake nufi, shikenan, ba laifi. Amma a taƙaice da kai aiki da kai koyi da waye? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimci wannan magana ta hanyar waye? Malam wane. Shi yasa malamai suke kiransu mazhabobi kamar madarisu tafsiriya ne. In an ce madarisu tafsiriya, shine makaranta ne na tafsiri na nususu shar'iyya, ma'anan Qur'ani da hadisi. Shine a ce to Imam Malik ga yanda ya fahimce ta, Imam Shafi ga yanda ya fahimce ta, Imam kaza ga yanda ya fahimce ta. Nan makarantar Malik sun fahimci wannan magana manzo Allah akan kaza, makarantar Abu Hanifa sun fahimci wannan magana ta manzo Allah akan fahimta kaza. Wani lokaci kuma ya sadu, idan suka yi ijma'i, to wannan ba mazhabar kowa ba ne, sai an yi koyi da manzo Allah ne duk gaba da in suka yi ijma'i. Kamar yanzu sun yi ijma'i sallolin azhar ka huɗu ne, wannan ba mazhabar kowa ba ne. Sun yi ijma'i sallar azhar ana ɓoye karatu, wannan ba mazhabar kowa ba ne. Sun yi ijma'i zama biyu ake, akwai zaman tahiyya na farko, akwai zaman tahiyya na biyu. Sun yi ijma'i duk wanda ya bar zaman tahiyya bai yi ba, akwai menene? Akwai sujudu sahwi. Sai dai sun yi saɓani akan wace sujudan za a yi, za a yi kabli, za a yi ko ba za a yi, wannan kuma wani abu ne. A ce to nan tunda sun saba, to wanda ya ce kaza sai a ce mazhabarsa ne, wanda ya ce kaza sai a ce mazhabarsa ne. To a dunkule, shi ita kadiyar mas'alar mazhaba, wani lokacin bayanan da ake jefowa sauran al'umma ba jawabai ba ne wanda ya kamata a yi wa mutane, a musu adalci wajen gaya musu wannan abin. Ana abin da ya kamata a gaya mutane, mazhaba, fahimtar addini, ba a isa a fahimci addini ba sai ta hanyar wannan malaman. Wannan haka ne. Amma wane ne ya zama wajibi a bi shi? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan wani malami ya fassara wata magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maganar sannan kuma bisa dalilai muka gane ita ce tafi inganci daga cikin maganganun da aka faɗa, ta yake nan wajibinmu ne mu riko da ita, mu koyi da ita. In na ɗauko ta kuma ban isa in kore cewa ba mazhabarsa ba ne. To wannan shi ne. To dan an aiki da ita, kamar mai tambaya cewa ya yi aiki a sallah ne daga tsarki mazhabar kaza.
Daga tsarki har zuwa sallah duk yana
In duk wannan matsalolin da ya fahimta bisa ilimi ne ya fahimce ta, bisa kuma gamsuwa ne da dalilansu ya fahimta, shikenan, ba laifi. Amma in ta asubanci ne, to wannan shine inda matsala take.
Me hukuncin mai yin tusa a cikin mutane?
Makaruhi ne, bai dace ba, abin kyama ne. Kuma a ƙa'ida duk mutumin da zai yi wani abu wanda ga yanda ake yi abin ba wannan ba, wannan kuskure ne.
Ya zo masallaci ya samu an yi sallar isha'i, an fara tarawihi, sai ya bi su da niyyar yin isha'i, sai suka yi raka'a huɗu a jere aka yi sallama, to shi ma zai yi sallama ne ko ya zai yi?
Sake faɗanta.
Ya zo masallaci ya samu an yi sallar isha'i an fara tarawihi, sai ya bi su da niyyar yin isha'i, sai suka yi raka'a huɗu a jere ba tare da zaman tahiyya a tsakani ba, aka yi sallama, to shi ma zai yi sallama ne ko ya zai yi?
Eh, zai sallame amma a matsayin yayi nafila.
Na'am.
Sai ya tashi sallar isha'insa.
Niyyar isha'insa ta rushe.
Eh.
Na'am.
Ana iya shiga wata sallah da wata niyya daban, amma kuma daga ƙarshe kenan sai wannan niyyar ta canja ta kuma wani abu.
Allah ya saka. Mai haila kwata-kwata ba a so ta ɗauki Alƙur'ani ne ko kuma za ta iya ɗauka? Sannan idan za ta iya ɗauka, kamar izu nawa-nawa za ta iya ɗauka?
Ba ta ɗauki Ƙur'ani ba. Ba ta ɗauki Ƙur'ani ba.
Kowane iri.
Eh, sai dai an ba ta damar za ta yi karatu.
Za ta yi karatu in saboda bitar karatunta, ko za ta iya addu'o'i. Wannan duka an ba ta, shari'a ta ba ta dama. Addu'a, ta karanta wata ayoyi kamar Ayatul Kursi dan addu'a, irin addu'o'i da ake na bacci ta tofa, irin su Ayatul Kursi, Amanar Rasul da ake tofa, duk wanda za su yi su a babin addu'a. Yau amma ta zage ta tilawa ko ta taɓa Qur'ani shine aka ce ba za ta taɓa ba.
Tana so a mata bayani yaya mace za ta yi ibada domin ta dace da goman ƙarshe na Ramadan alhalin tana haila.
Shin za ta yi ibada ta zikiri da ambaton Allah. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Aisha take cewa kana zikrullah fi kulli ahyani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambaton Allah fi kulli ahyani. Dan an ce ita ba za ta yi sallah ba, ba za ta taɓa Qur'ani ba, to ai ba hana ta yin zikiri ba. To ita ta zikiri, ta tasbihi, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ta istighfari tsawon daren nan. Sai ka samu ma la Allah ita ta dace da Lailatul Qadr. Wata wacce take lafiyar ta kalau, in ta yi sharholiyarta, ta yi sakaci, ya ga bata samu Lailatul Qadr ba. In ta dace daidai wannan lokacin nan, duk da take na al'ada, tana ta zikiri, tana ambaton Allah, tana tasbihi, tana hailala, tana salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ba hana ta ba dan tana tsarki, ai ba ta da tsarki kai, duk ba hana ta ba. To idan ta dace a wannan awoyin na daga faɗuwar rana zuwa a fito alfijir, ya dace wannan ranar Lailatul Qadr ta sauka, to yake ta dace da Lailatul Qadr. Duk falala da mai mata Lailatul Qadr zai samu, to za ta samu insha Allah.
Sabon ɗalibi bayan ya haddace Alƙur'ani, wani ilimi ya kamata ya nema?
Shine ilimin furu'a, ilimin furu'a, ilimin fiqh shine abin da ya kamata ya koya. Shine ya kuma yana nan yana yi da irin sauran ilimi, irin na hadisi da ilimi na sira da ilimi na lugha. To shine abin da zai ba muhimmanci inda ilimin addini ne. Sa'annan kuma ya ihtimami da littattafan ta'alim. Wasu suna sanya littafi ba littafin koyon karatu ba. Akwai littafin darasi da littafin wa'azi da littafi na raqa'iq, akwai kuma littafin koyon karatu. To littattafan koyon karatu daga nan ne yawanci ɗalibi idan bai samu wanda ya ɗora a kai ba, sai ka yana ta buduma ya kasa dabɗin ilimi. Amma akwai littattafai yanzu kamar fiqhu, idan ya bi tsarin su, in ya yi littattafai ɗaya, biyu, uku zuwa bakwai masu kyau, zai iya haɗa da kusan mu'uzam na masalolin fiqhu. Amma in ya samu wannan littattafai da aka rubuta su ne littattafai ne na ta'alim. Haka nan usul fiqi, in kai littafi biyar mai kyau, daga na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, in kai mu'uzam masalolin usul za ka iya ta. To amma in ɗalibi bai je ya yi bi wannan tartibin littattafan ba, sai ta budin budumansa bai iya ba. Haka nan ilimi na lugha, idan mutum ya samu littattafai na mabadi na lugha irin nahawu, ya yi karanta littattafai guda biyar mai kyau wanda na ta'alim ne ake koyan nahawu da su, in Allah da shi ma zai iya masalolin nahawu mafi yawansu zai iya su. To da haka ɗalibin ilimi ba wai shine zai zaɓa kansa littafin da zai karanta ba. Akwai littattafai da aka tsara wanda su ne kamar syllabus ɗin da ake bi mutum ya samu ilimi na shari'a. Na'am.
Wai a sallah tarawih raka'a biyu da ake yi, wai kowanne sai an mata niyyarsa daban?
Duk lokacin da aka fita daga wata sallah aka yi sallama, an fita daga wannan sallah. In za a yi ta gaba ya mata niyyarta. Na'am, haka ne.
Wannan ya ce, Malam, menene hukuncin 'yar da take ɗiban abincin gidan mijinta take ba wa iyayenta saboda ba sa da shi? Ta ce wata rana ma kwana suke da yunwa da wasu dai jawabai, amma kuma wai bata faɗa masa ba, duk da shi ya san suna buƙata, sai ta ɗiba ta kai musu wai saboda tana tsoron wulaƙanci.
Wannan bai kamata ta ɗiba ba tare da saninsa ba, ta ƙoƙarin jan hankalinsa ta don ya taimaka mata abin za ta biya iyayenta. Tabbas cewa ‘ya ta kirki, ‘ya ta gari, ta gane kuma iyayenta suna cikin yanayi na babu, to tabbas hankalinta ba zai kwanta ba. Balma inda a ce tana da hali, to wajibi ne ta ciyar da wannan iyayen nata. Inda a ce tana hali. A ciyarwa na iyaye a kan ‘ya'yansu matuƙar sun gaza wajibi ne, sawa'un ɗan nan namiji ne ko mace ne. To a nan tana da hanyoyi guda biyu. Ɗan abin da yake ba ta ta rage a nata na ƙashin kanta, wanda nata ne, wannan ta ɗauka ta ba su, wannan ba laifi. Amma in dai a cikin nasa ne, to gaskiya bai kamata ta ɗauka ba tare da izininsa ba. Ta yi ƙoƙari ta taƙaita da abin da ya ba ta da yardarsa, ya fi ta ɗauka ba tare da izininsa ba.
Ina hukuncin ɗaukar azumi a karya ba da wani dalili ba?
Eh, to wannan ai wani abu ma'lumun addini bi darura cewa laifi ne.
Kowa ya riga sani cewa a ɗauki azumi a karya shi ba da dalili ba laifi ne. Da haka duk mutumin da ya karya da gangan da gayya, to ya yi aikata zunubi mai girma. Akwai wani hadisi da yake da maganganu a kansa, duk mutumin da ya karya azumi da gangan, to ko da ya yi azumin shekara guda ba zai cike gurbin wannan azumin ba. Amma waɗansu malamai suka ce in ya karya shi da gangan, to shikenan zai yi kafara kamar wanda ya yi karya azumi ta hanyar jima'i. Shi ne.
Yanzu kan bar mu je ga zango na ƙarshe da za mu buɗe muku layi don ku kira ku yi tambayoyinku. 07061 2, wato 07061828947. Zan maimaita: 07061828947. Layin namu a buɗe yake.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke tare?
Kuna tare da Ibrahim ne daga nan Kandahar. Ina yi wa malam barka da shan ruwa.
Ana gode, me tambayar ka, Ibrahim?
Tambaya na anan shi ne, da Allah ina so malam kamun ƙarin bayani akan waɗanda suke cire zakar amfanin damuna, amma kuma sai sun sayar sannan sai su cire kuɗin.
Na'am to. Kana kana.
To, wannan mas'ala ce wanda akwai ɗan tushenta wanda an taɓa tattauna ta tun lokacin su Abu Hanifa da su Imam Malik a lokacin su. Shi Imam Abu Hanifa yana ganin cewa za a iya ba da ƙimar zakka ta amfanin gona ko kuma ta dabbobi. Shi ya ce to saboda me dalili? Saboda ita zakka an yi lil muwasat ne don a yalwata mutane. To sannan hikimar ta daman don a ba wa talaka wani kaman palliative, shine tallafi na rage raɗaɗi na talauci ga dukiyar waɗanda suke mawadata. To da wanda aka ce an bashi asalin tsagwaron amfanin gonan da wanda aka bashi kuɗin amfanin gonan ƙimar sannan, duk suka ce illar su ɗaya ne. To shine suka ce za a iya bayarwa. To sauran su jumhur malamai suka ce a'a, ita zakkan nan ai Allah masarki ya raba ta, ya faɗi ga abin da za a bayar ga to a bashi kayansa, kar a canja mar, kar a yi tasarrufi da ita. To da haka haƙƙinsa ne a ɗauka a bashi 1/10 na abin da mutum ya mallaka. In ya dunƙule shi gaba ɗaya zai cire 1/10 in amfanin gona ne. Idan kuma amfanin wannan ne, shi kuma rubul ushur ne, rubul ushur shi ne zai kasa, an yi kasa 40 ɗaya ne ko cikin 40 na dukiya ne. To irin waɗannan su suka ce to a bashi kayansa tsagwaronsa shi ne. To da haka ala fahimtar su jumhurin malamai ba a tasarrufi a dukiyar zakka, za a bayar ta ne kamar yadda take. Da haka ba za a sayar da abin da aka noma ba, wai a biya talaka kuɗin ba, a bashi kayansa ya je ya sayar da ita. In sayarwa zai yi, in zai amfani da ita ne, ya je ya yi abin da ya ga dama da ita. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Na'am, da wa muke tare?
Ina gaida malam, fatan ya sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, me tambayar ka?
Ina tare da Ibrahim ke aure da ku.
Na'am.
Tambaya na, ina kira malami da Allah ya ga ilimi nasiha ma waɗanda suke kuɗin nan ba za su ɗauki azumi ba ba tare da sun ga wata ba.
Na'am. Akramakallah, kamar ka yi wannan
Eh, wannan an yi ja hankali cewa shi wata an shar'anta azumi, an ɗan shar'anta da ganin wata. Ganin wata nan kuma ba shar'anta cewa sai kowa ya gani da kansa ba. Na lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata an ga wata a lokacin manzo Allah aka bayar labari, kaga shi bai gani ba. Sannan wanda suka je ganin watan an fita, waɗansu sun gani, wanda ba su gani ba. To wanda ya ganin shine ya zo ya ba da labari. Kenan akwai waɗanda da yawa da sun fita ganin wata ba su gani ba. Da haka kuma ganin waɗansu daga ciki shi ya lazamta duk a yi ɗauki azumi. Da haka kuskure ne mutum ya ce sai ya gani da kansa ya ɗauki azumi. Wannan ya saɓa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wala ya in sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke tare?
A tare da Amiri ne.
Me tambayar ka?
Tambaya ta shine za a iya me halaccin yin addu'a da kowane yare
Wajen sujjada za ka iya addu'a da kowane yare?
Na'am, akramakallah.
Addu'a da a wajen sujada ana so mutum ya yi addu'a ne da Larabci. Saboda in mutum ya shiga yin addu'a da wani yare za ta koma kamar magana. Da haka kuma a cikin sallah ba a yi magana. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Muhammadu ne da Kanto.
Me tambayar ka?
Tambaya ta shi ne, ni ne na mata. Na mata saki ɗaya, to bayan na sake ta kuma sai na ji santa ya dawo masa. Shi ne na ce na mai da ita, iyayenta suka har ta yi aure da haka. Shi ne nake so in amsan tambaya.
Akwai tambaya da za a masa.
Cewa ya mai da ita sai iyayenta suka ce ba su yadda ba ko? Ina ga shine dunkulallen tambayar tasa.
Eh, shi ne. Kar aka sake mata.
Wani kuskure ne, kuskure ne. Namiji shine yake da haƙƙin sake matarsa kuma yake da haƙƙin dawo da ita. Shine wa bu'ulatuhunna haqqu bi radihinna, shine in aradu islaha. Wa bu'ulatuhunna haqqu bi radihinna, su mazajen su ne suke da haƙƙin mai da matayensu in sun ga hakan ya dace. Da haka da lafazi ne ake sake mata, da lafazi ne ake mai da ita. Idan dai ya furta cewa ya saki mata, wani mutum ɗaya ya ji, to ta saku, ko da mata bata ji ba. Idan ya rubuta takarda da cewa ya saki matarsa, ko da bata gani ba, nan take ta saku, sai dai ya kome. Sannan idan ya mai da ita kuma yana cewa ya mai da ita, to ta komo. So kawai abin da ake buƙata ya sanya shaidu don rikici, saboda kar ta zo tana cewa ai ya sake ta amma bai mai da ita ba. To da haka a wannan iyayen da za a kai su kotu tabbas za a ladabtar da su. Idan dai miji ya saki mata, to iyaye ba su da damar su ce wannan mata bata koma ba, ta koma.
Ya dawo da ita.
In ya da ita, in ya sake ta ta saku, in ya da ita kuma ta dawo. Da haka ba su da haƙƙin cewa ba su yadda ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Garba mai shayi Gwarso.
Me tambayar ka?
Yawa malamai fatan alheri. Tambaya na shine wai kamar alwala, wanda ya alwala ya yi sallan gawa ko kuma ya ɗauki gawa, alwalan sa ya walwale?
Za ka ji amsa.
Cewa mutumin da ya ɗauki gawa bayan ya yi alwala shine cewa ya sake ya wanka, ko kuma wanda ya wanke gawa ya yi wanka, wanda ya yi alwala, wanda ya taɓa gawa ya yi wanka, ya sake alwala. Wannan hadisan akwai su amma da fi sadar Islam ne. Kusan abin da Imam al-Khattabi yake faɗa cewa wannan hadisan mansukhai ne. Da haka shi dai mustahabi ne kawai, iya gaya zai zama mustahabi ne idan mutum ya yi wanka wa gawa ya sake alwala. Amma ba da wani wanda ya sallah kuma babu.
Da wanda ya yi sallah kai kuma.
Sai dai nan gurin akwai wata mas'ala da malaman fiqh suke cewa shin shi alwala da aka yi ta da niyyar wankan gawa, shin za a iya sallar farilla da ita?
Na'am. Na'am.
Yawwa, to idan ya yi niyyar raf'ul hadasi ne, cewa kawar da hadasi, niyyar kuma wannan, to yake zai iya yin sauran salloli na farilla da ita. Ko kuma ya yi niyyar yin, in mun ɗauka cewa sallar gawa farilla ce, to ya yi niyyar yin sallar gawa da niyyar kawar wannan a matsayinta na farilla, to zai iya yin sallar farilla da ita. Amma idan muka ɗauka sallar farilla nafila ce, in mutum ya yi alwala da niyyar nafila, shikenan lokacin sallah yayi, zai iya yin alwala da wannan, zai iya yin sallah da wannan alwalar ko ba zai ba?
Sallan gawa.
In nafila ce wannan malamai akwai saɓani a kai. Amma in ya yi niyyar raf'ul hadasi ne, ma'ana kawar da hadasi da kawar da wata najasa da take tattare da shi, to yake nan zai iya yin sallolin farilla da ita. Wannan wata matsala ce daƙiƙa da malaman fiqh suke tattauna ta. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Da wa muke tare?
Ibrahim Koro daga Bena.
Me tambayar ka?
Tambaya na malam, yana so kamar inda irin mutum a azumi. Amma kuma su ɗin nan sallan sallah a can ɗin nan ba su gama, ba su damu da yin sosai ba.
Akramakallah, ka ji tambaya.
Ina
A ban ji ba, sai dai ya maimaita.
Me hukuncin wa'inda yana azumi, suna azumi, amma kuma sallan isha'i nan ba su damu da yin sallan a can kai ba su damu da yin ba sa yawan Eh, ba sa yawan yi sosai, amma kuma suna azumi kowane lokaci suna sallah, amma kuma sallah a nan
Sallar asham ba su damu da ita ba.
To, ban samu ladan sallar ashan ba, amma azumin su yana nan. Shi azumi ba shi da alaƙa da wajibcinsa da kuma ingancinsa, ba shi da alaƙa da yin sallar tarawih. Sai dai ita kawai sallar tarawih ne ba a yin ta kuma a watan Ramadana. Wannan shine kawai alaƙar. Amma cewa sharaɗi ne sai mutumin da ya yi sallar tarawih ne zai yi azumi, ba sharaɗi ba ne. Na'am.
Assalamu alaikum. To mun gagara ɗaukan wannan.
To copy this tune.
To bari mu je na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Ina tare da SK daga Sasabi.
Me tambayar ka, Shu'aibu? Ina ga mun rasa Shu'aibu. Assalamu alaikum. To in an kira a kashe rediyo, duk da zaren sadarwar ya fara bamu matsala. Assalamu alaikum. To an rasa wannan ma. Bari mu je ga na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muhammad Sani, barka da aiki.
Barka dai, da wa muke tare?
Eh, kana tare da Angon bayan sallah daga Dutsen Tanshi.
Me tambayar ka, angon bayan sallah? To mun rasa wannan ma, wannan ya turo kuɗi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Na ga dafa ni daga Kafan ne.
Me tambayar ka?
Ana gafar ta wani tambaya ne akan jin kunyan surkunan kamar iyayen matan mutum da haka. Wannan yana da asali ne daga Qur'ani da kuma al'ada ne kawai?
Na'am. To.
Shine daga Qur'ani ne da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita jin kunya. Shine alhaya'u shu'batun min al-iman. Cewa ita jin kunya wani shu'uba ne, wato wata ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un da suke da alaƙa da imani. Don haka jin kunyar sauran mutane na gari ma abu ne mai kyau, balantana ga surukanai. Sannan a al'ada ana girmama surukai, ana jin kunyar su na musamman, ana mu'amalanta su mu'amala ta daban saɓanin mu'amalar da ake wa mutane. Wannan al'ada ce mai kyau, al'ada ce wacce bata saɓa wa musulunci ba. Da haka jin kunyar su da martaba su da girmama su da kuma ba su matsayi irin nasu na surukanai, wannan duka bai saɓa sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bal ma musulunci na kira zuwa ga waɗannan. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma da haka ne ma muke kawo ƙarshen shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana. Za ku iya ci gaba da turo tambayoyinku a kan 07061212378. Ku yi ta turo saƙonninku ko da ba ku ji an karanta ba, muna bin su ne ɗaya bayan ɗaya. Za ku iya turo saƙon text message ko ta WhatsApp a kan wannan lamba. Sannan idan shirin ya wuce ku, kuna so ku sake bibiya, ku saurara, ku kalle mu kuma kai tsaye, za ku iya bibiyar shafinmu na Facebook mai suna Ibrahim DC. Na shirye-shiryen suna nan tun daga na ranar farko ga watan Ramadan har zuwa wannan rana, har ma da shirye-shiryenmu na Matambayi Baya Ɓata, duka suna nan a shafin. Ku je ku za ku gansu. Yanzu kan a madadin Sheikh Shayau Yushau Ahmad da ya zauna a madadin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, sai Usman Muhammad Bambiyo da ke ɗawainiyar sadam da ku a shafinmu na Facebook. Mubarak Sa'idu ya sadam da ku akan mita 97.5, da kuma waɗanda ke taimakawa wajen ɗaukar nauyin shirin, wato gidauniyar Wunti Alkhairi Foundation. Allah ya saka da mafificin alkhairi. Muhammad Sani Mu'azu da na gabatar ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.